Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To dangane da tambayan da ka yi akan cewa ko me yasa Allah yake so mu bauta masa banda wasu sauran halittu, to bayanin da zan maka yanzu shine, wato mu muna bauta ma Allah kuma muna yabonsa. Wasu marasa addini sukan tambaye ni, wai me yasa muke cewa Allahu Akbar kuma muke bautawa Allah? Nakan ce musu, to ku sani baya haifar da karuwa ko raguwa a gurin Allah subhanahu wataala. To ai dun ka ce Allahu Akbar, Allah mai girma, dama shi mai girma ne tunda. Saboda haka duk mun ce Allahu Akbar baya ƙara masa wani girma. To amma me yasa muke faɗi? To dalilin da yasa muke faɗa, duk wanda kake son sa kuma kake yaban sa kuma ka san girman sa da kuma buwayensa, to hakan zai ƙarfafa maka gwiwa gurin yin masa biyayya ma bin dokokinsa. To dalilin da yasa muke wato bautan Allah ba wai duk mu ƙara masa girma ba. To kaga tunda muna son sa muna yabon sa, to da zaran ya ba mu wani doka a cikin Kur'ani, to nan take zaka ga mun bi dokan. To abin lura shine sai ka fara sanin waye wannan Allah madaukakin. To da zaran ka san shi yana faɗin doka sai ka bi, saboda haka ne ma shi yasa ake kiran musulmi wanda ya mika wuya zuwa ga Allah. To Allah ya faɗi a Kur'ani a suratul Dariyat sura na 51 aya na 56, ya ce bai halicci mutum da aljan ba face sai dun su bauta masa. To kaga ya ce bai halicci mutum da aljan ba sai dun mu bauta masa. Kuma dalilin da yasa ya ce mu bauta masa saboda ya ba mu wato kundin tsarin dokoki wanda za mu bi mu bauta masa, shine wannan Alkur'ani, wanda shine yake rabe abu mai kyau da mara kyau, ta yadda za mu yi rayuwa mai kyau a wannan duniyan kuma mu samu tsira wato ranar gobe kiyama. Kuma bin wannan dokokin Allah wato wa mu ne yake amfani ba mu. To yanzu misali a ce ka je gurin likita sai ginda ya maka dokoki, shin zaka bi dokokinsa ko ba zaka bi ba? A zan bi. To me yasa zaka bi? Kaga baka da lafiya kuma shine likita. To kamar haka ne Allah maɗaukaki ya gaya mana abu mai kyau da mara kyau a cikin Kur'ani da kuma hadisai wato sahihai. To shi sa za mu bi dokokin mu kuma yaba shi, sannan kuma mu kuma yi masa ibada. To yanzu na san da zaka haɗu da wani wanda ka san ba dakta ba ne, sai ya baka ka'idodin da zaka bi baka da lafiya, zaka bi? A'a. To amma an kai da likita ne na gaske, to kaga dole ne zaka bi wato dokokin. Shi yasa mu ma muke yaba Allah madaukakin sarki, muke kuma bin dokokinsa saboda mu kasance akan turba, akan kuma tsari wato hanya na gari. To kai tambaya ka ce me yasa dabbobi ba su bauta masa? To Annabi mu sallallahu alaihi wasallam ya ce a Islam duk wasu sauran halittu amma banda wato mutane da kuma aljanu, mu an ba mu daman yin zaɓi. To duk sauran halittu Allah Ubangiji bai ba su zaɓi na kansu ba, har mala'iku ba su da zaɓi na dabbobi ma ba su da zaɓi na kansu, kuma dukansu wato suna bautawa ne ma Allah, da dabbobi da bishiyoyi da kuma tsaunuka. To dukansu suna bauta ma Allah maɗaukakin sarki. A Arabic ana kiransu wato Muslim. To kaga da aljanu da mutane Allah ya ba mu daman zaɓi, muna da zaɓin da za mu iya mu bi shi ko kuma mu ƙi bi masa biyayya. To dalilin da Allah ya sa aka halicci ‘yan adam kuwa shine an faɗa a Kur'ani, wanda ya fi a halittun Ubangiji wato shine ɗan. Bayan kyan ƙira da ya muna da kuma halitta da jiri, sannan kuma ba mu damar ra'ayin kanmu ko mu masa biyayya ko mu ki. To kaga tunda ya ba mu zaɓin kanmu, to shi sa shi kuma yake sa mu a jarabawa ya ga za mu masa biyayya ko ba za mu masa. To amma kaga duk sauran halittu kamar dabbobi da bishiya su ba su da zaɓin. To bautawan kama Allah baya ƙara masa komai, yana da kyau, alhamdulillah. To bayan an ba ma ɗan adam wato daman zaɓi, an faɗi a Kur'ani a suratul Mulk sura na 67 aya na 2.
Allazi khalaqal mauta wal hayata.
Allah shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa saboda ya gwada waye fi kyawun ayyuka a cikin ku. To wannan rayuwan gwaji ne don gobe kiyama. To kaga tunda Allah ya ba mu damar ra'ayin kanmu, to in kaga dama sai ka bauta masa, in kuma kaga dama ka ki. To in ka bauta masa kaga kana bin dokokin Allah kenan. In ka so ka sha giya, in kaga dama kar ka sha. Kaga in ka kaurace ma giya kana bin dokokinsa. To kaga a nan Allah ya hukunta abin da yake so ka yi da wanda baya so ka yi kuma kaɗan ne. To sauran abubuwan rayuwa da dama an barka kai ra'ayinka. To abubuwa kaɗan da aka ce ka yi da wanda aka ce kar ka yi, to in ka bi hukuncin kana bin dokansa kuma kana bauta masa. To in kai haka zaka ci wannan jarab, domin wannan rayuwan ana yin sa ne domin gobe kiyama. Ina ga na amsa tambayan ka dan uwa.